Assalamu alaiki, 'yan mata, ya kike?
Wa alaikum assalam.
Kina lafiya?
Lafiya kalau, ya gida?
Alhamdulillah, ya jin daɗin ki?
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
To, masha Allah.
Sannu. Ya na ga ka yi shiru?
Eh, dole zan yi shiru ai, saboda ai ke kike da abin faɗa ba ni ba.
So ai kamar yadda nake da abin faɗa kuma haka zalika kai ma na san kana da abin faɗa.
Eh to, ban ji ina da wani abin faɗa a kanki. Amma na san ke kina da abin faɗa a kaina.
Haka ka ce?
Sosai ma kuwa.
Gaskiya ne, ba kai ƙarya ba.
Na san hakan zai kasance dama.
So na ga ka burge ni ne sosai. Tunda na zauna a wannan kujerar, na kalle ka sai na ga yanayinka da yanayin tsarinka, sai na ji ya kwanta min. Ka yi daidai da abin da nake so da kuma abin da na jima ina buƙatan nake fata ya zamo mallaki na.
'Yan mata, ai kin yi kuskure kuwa.
Kuskure kuma?
Sosai ma kuwa.
Dama idan mutum yana son mutum yana zama kuskure?
Ƙwarai ko, idan shi wanda ake so kuma bai abin da aka wanda ya ce masa yana son shi idan har bai masa ba.
Saboda me yasa ka ce ban maka ba?
Saboda ban jin cewar mace kamar ki 'yar Najeriya za ta iya soyayya da ni.
'Yan Najeriya. So ai na san kai ma ɗan Najeriya ne, ko ba haka ba?
Sosai ma kuwa.
Amma me yasa ka ce mace 'yan Najeriya kamata ba za ta iya soyayya da kai ba?
Saboda gaba ɗayan ku 'yan matan Najeriya ba ku iya soyayya ba.
Kai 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 kai. Ba mu iya soyayya ba.
Sosai kuwa.
So ka taɓa soyayya da 'yan Najeriya ne ka ji baka ji daidai ba, baka ji daɗin abin da ta yi maka ba ko me?
Ƙwarai kuwa, na taɓa yi.
Okay. So wasu Hausa sun ce dama wake ɗaya shi ke ɓata miya, amma ba kowane wake ba ne.
To kina jin cewar ke naki salon soyayya na daban ne da wacce nake faɗa, musamman ku 'yan matan Najeriya?
Ina da tabbacin haka kuma ina da yaƙini.
To ai sai dai matsalar kin san me?
Mhm.
So iya soyayya ta tafi ƙarfin a yanzu ne soyayya da mace irin ki 'yar Najeriya.
Ashe akwai wani iya soyayya a ɗan Najeriya da zai iya cewa ba zai yi soyayya da 'yan Najeriya ba sai 'yar wata ƙasa? Wani ƙasa kake nufi kenan?
A gaskiya a yanda ni nake jin kaina da kuma iya soyayya ta, ina jin cewar idan ba irin 'yan matan Indiya ko Larabawa ba, da kuma irin matan da suke ɓangaren gefe-gefen Larabawan nan, ba na jin cewar mace dai kamar ke za ta iya bani soyayya da zan iya sauraron ta a halin da ake ciki a yanzu.
So ka san su 'yan Larabawa da kake magana ko wani waye gefe-gefe ko wani waye-waye, soyayyar mu daban yake da nasu. Saboda me yasa? Maybe abin da yasa kake ganin haka, su nasu wasu abubuwan suna yawan bayyana shi. Mu kuma namu mu 'yan Najeriya, ka san mu addini ya ishe mu. Mafi yawancin abin da muke, akwai abubuwan da muke ɓoyewa, ba kuma muke bayyana shi a fili ba, sai an cire daga ciki.
'Yan mata, wannan kalaman naki duk ba za su ruɗe ni ba.
Da ma ka kwantar da hankalinka, ka ba da kai bori ya hau da ya fi maka.
Oh, dama hankali na tashe yake, kin ga na yi kala da wanda hankali na tashe yake?
So ai tunda na ga na zauna a nan ka kalle ni.
Sai aka yi yaya?
Tunda na zauna a kujerar nan, tunda kuma har na furta cewa ina son ka kamu. To na san Allah yadda zan samu abin da nake so.
Gaskiya kin yi kuskure, ba za ki samu ba.
Ni na san ban yi kuskure ba, saboda ban taɓa sa abu a gaba na ji ina buƙata ba, balantana ma a ce ni na furta wa namiji cewa ina son sa kuma ya ce baya so na.
To ai abin da na faɗa miki na ce miki kin yi kuskure, ina da tabbacin cewar ke ba za ki fi 'yan matan Indiyawa iya soyayya ba, kuma sannan ba za ki fi matan Larabawa iya soyayya ba da irin matan Turawa.
To kai kana da tabbacin kenan idan ka je kai ƙasashen Larabawan, kai za ka ce kana so ko cewa za yi ana son ka?
Ko da ni zan ce ina so ko kuma za a ce min ana so na, ina da tabbacin cewa zan samu ingantacciyar soyayya Ba irin taku ta 'yan matan Najeriya ba.
To amma baka san da cewa su ma mazajen su na can suna son matan Najeriya ba? Saboda irin quality mu?
To ai quality daban, soyayya daban, ko kin manta ne?
To ai a soyayya ana son mutum ya samu a ce akwai quality a ciki. Saboda idan za a yi soyayya babu quality a ciki, to menene amfanin shi?
To ai quality ai iri-iri ne.
So yanzu ta abin da nake so da kai shine guda ɗaya. So nake ka bani dama. In dama maka abin da nake so in dama maka. Ka sha ka ji taste ɗin ya yake.
To ai ba za ki iya ba. Saboda da a ce za ki iya ɗin, da tun daga zuwa na da zan ga alamun hakan, kuma ban ga alamun hakan tattare da ke ba.
Ai baka sani ba. An ce mahaƙurci mawadaci, kuma an ce wai da sannu sannu yaro kan girma. Ka taɓa ji akwai wanda aka haife shi da iyawa? Babu. Komai sai a hankali ake yin shi. Dan baka so ni a farko ba, ba zan damu ba. Maybe a ƙarshe zaka ji na maka saboda kalaman bakina masu daɗi ne.
To ai ban jin cewa za ki yi min. Saboda idan na faɗa miki wani abu guda ɗaya ma za ki yi mamaki.
Faɗa min in ji.
Baki kala da wacce zan iya soyayya da ita ba.
Da ma ka daina ɓata yawun bakinka. Saboda daga ƙwayan idonka na fara ganin alamun nasara a gare ni.
'Yan mata, da za ki yi haƙuri, ki ajiye irin waɗannan kalaman naku da kuke yi, wanda kullum abu ɗaya kuke maimaitawa samarin Najeriya.
Menene abu ɗaya da muke ta maimaitawa?
Shine ina son ka, zan yi rayuwa da kai, a'a in baka nan ba zan iya cin abinci ba ko wani abu. Kin ga irin wannan shine kalmar da kuke ta furtawa. Ai in dai soyayya ake so, to kawai a je gurin Larabawa da Turawa.
So kai ka iya ka taɓa soyayya da su ne ko kuma dai za ka fara ne?
Ko da ban taɓa yin soyayya da su ba, kamar tamkar ina yin rayuwa da su ne saboda ina ganin abubuwan da suke yi. Saboda ba ni da wani abun kallo idan ba su ba.
So amma yanzu in tambaye ka, kai yanzu idan ka je, da wani kalma za ka iya jan hankalin mace irin na can Larabawan ɗin?
Da kalmar da za ta fahimce ni da shi zan yi amfani.
Hausa ko Larabci?
Kowanne.
To ai baka ba ansan guda ɗaya ba, ai ka san su ba su cika ba sa jin Hausa, su sai Larabci suke ji.
Wa ya gaya miki? Akwai inda ba a jin Hausa ne?
Akwai?
A ina kenan?
Kamar wuraren su ai mafi yawancin su in dai asalin Larabawa ne su ba sa jin Hausa.
To ai kin ce mafi yawan su ko? Kin ga ko ai idan na tsawon bincike zan iya samun wacce za ta iya sauraron me nake faɗa mata.
Ok, sai wacce za ta saurari me kake faɗa mata, baka ma san kenan wace irin ma mace kake so ba kenan.
Ta yaya? Ni ko na san kalar macen da nake so tunda har na faɗa miki cewar.
A to yanzu kenan idan dai har ita wanda kake so in bata jin Hausa kenan ba za ka iya soyayya da ita ba kenan.
A'a, ya ba zan iya ba.
A to gashi
Zan iya zama na iya koyon yaren ta ai. Ko da zai iya kai shekara 1000 ne.
Ok, koya ma za ka yi kenan, baka ma koya ba tukun ma har kake magana za ka iya soyayya da su.
Ai cewa kika yi, cewa kika yi idan har na samu wacce kuma ba ta jin yaren da nake ji ba. Sai ce miki zan iya zama na koya.
Eh to ai na ji ka Na ji ka ce ne idan dai har bata iya yaren da ka iya ba za ka iya nemo wanda ka iya.
Ke yanzu ɗazu me kika ce? Cewa kika yi da rarrafe ake tashi kuma zaki ci gaba da haƙurin har in samu in karɓi soyayyar ki.
To yanzu dai kana nufin kenan za ka koyi yaren su tukunna kafin ka je.
A'a, ba maganar zan je in koyi yaren su nake miki magana ba. Ina da yaƙinin cewar a duniya duk inda ka je ka akwai inda ake jin Hausa.
Yanzu dai kai dai zaka nemo ko wani wanda yake jin Hausa sai ya rinka raka ka zance kenan.
Ta yaya?
Ha? To in bata jin Hausa fa kai kuma maybe baka jin Larabci.
Shi ne na faɗa miki zan iya zama in iya koyon wannan Larabcin.
To shikenan yanzu a bar wannan chapter ɗin. Tunda muke magana tun ɗazu baka gaya min sunanka ba.
To ai ba na buƙatan ko kuma ba kya buƙatan na faɗa miki sunana.
To ni ina da buƙatar in gaya maka na sunan.
Eh, kin faɗa daidai ne saboda kina da wani burin ki a kaina.
Sunana Khadija. So amma tunda kai ka ki faɗa min sunanka, ni na iya zaɓa maka suna in faɗa maka.
Saboda me yasa?
Saboda son da nake maka.
To na karɓi soyayyar ki ce barantana ma ki tunanin cewa za ki zaɓa min sunan da ya dace da ni.
A'a, ai ba sai ka karɓa ba, saboda na san ina da confidence ɗin da.
Lalle kin yi babban kuskure.
Ban yi kuskure ba. Kar ka duk macen da za ta furta cewa tana son namiji, to ka san cewa ba kuskure ta yi ba.
A tunaninki?
Bare a duniya.
To ai ni abin da yasa na faɗa miki na ce miki kin yi kuskuren shine na ce miki ba zan iya yin soyayya da in dai mace 'yar Najeriya ce. Ba na jin za ta iya karawa da ni a soyayya. Soyayya ta tafi ƙarfin 'Yar Najeriya.
To ka san a Najeriya ma fa masu soyayyan kala-kala ne. Ka san da haka?
Eh, gashi
Za ka iya zuwa wani gurin ka dace, za ka iya zuwa wani gurin kuma baka dace ba.
No, ki fahimta mana. Ai ba idan da zan dace din da tun a shekarun baya na riga na dace.
So amma baka ji me na faɗa maka ba a baya? Ce maka ne maybe abin da yasa soyayyan su suke burge ka. Maybe akwai wani abubuwan da suke bayyanawa wanda mu 'yan Najeriya addini ta hana mu bayyana hakan.
Menene shi?
Abubuwa da dama.
Akwai abin da soyayya dama addini ya hana shi bayyanawa a soyayya?
Eh, kamar romantic ko kuma irin kiss haka ko wani abu makamancin haka. Ka san su can ba ruwansu.
To wannan idan kuka yi aure da matarka, wannan normal ne ai. Addini bai hana.
Okay, yau wato abin da nake saka fahimta kenan ai. Idan aka shige daga ciki, maybe abubuwan da kake buƙata inda za ka samu.
Ba za a samu ba. In dai a irin matan, in dai a irin ire-iren irin ki ne. Ba na tsammanin za a iya samu.
Ka ma kwantar da hankalinka. Saboda na riga na san cewa zan iya yin duk abin da ya dace akan abin da nake so.
To yanzu ba tun da muka zauna a wannan gurin muke hira da ni da ke, ban ji kin faɗi wani abu na soyayya ƙwaya ɗaya, wani baƙo wanda zai burge ni ba.
Kar ka damu da wannan. Ai abu baƙi suna da yawa. Zuwan ta ne. Idan ta zo ana yin ta.
To ina ganin 'yan mata baki nasara ba a wannan karan. Dan daman kin faɗa ma bakin ce mun kin mace tana iya soyayya da saurayi ɗaya, biyu, uku, huɗu bata dace ba. To a wannan karan ke ma kina daga cikin sauran irin wa'annan matan da suke soyayya da samari ɗaya, biyu zuwa uku kuma bata dace ba.
Ai ni ban taɓa cewa namiji ina son sa ba, amma kuma tunda na furta cewa ina son ka, na san cewa ina da yaƙinin cewa za ka so ni.
To ai ni ban tabbacin cewa zan iya son ki a yanzu ko a nan gaba.
Ka ma kwantar da hankalinka.
A hankali na kwance ki dai. Ai ba sai na faɗa ba yanzu, kin ga akwai alamun wani tashin hankali tattare da ni.
Ah, na gani ai tunda na zauna na ga kana abun nan ne. Da kafanka sai rawa yake yi.
Wannan haka nake kawai, in na zauna ina iya motsi da kafata.
Ka duk cikin tunani ne kenan.
Tunanin wa?
Tunani na mana.
To ai ni tunani bai wuce in yi tunani akan irin 'yan matan da na faɗa miki, irin Larabawa, Indiyawa.
To kai da ma baka jin yaren su, ta ya za ka yi ka je ka furta musu kalaman soyayya da yaren da suke ji?
Za su ji mana.
Okay.
Idan har na je na zauna na koya. Ai kin san babu yaren da ba a iya koyan shi.
So shikenan. Ina son ka bani dama.
Wata irin dama?
Ka bani dama in dama maka abin da ya kamata in dama maka, ka sha ka ji taste ɗin baki. Ka ji yana da taste ko ba shi da shi. Sannan sai ka tantance abin da ya kamata.
To irin wannan kalaman naku ne matan Najeriya, ai kullum haka ake yin shi. Abu ɗaya ne kawai ake maimaita, a bani dama, a bani dama.
Tun ɗazu kake magana Najeriya, Najeriya, wai kai a ina kake?
A Najeriya nake.
Okay. A Najeriya kake?
Mm. Amma na so ki fahimci cewa irin ɗabi'a ta ba irin ta 'yan Najeriya ba ce.
Tunda kace a Najeriya kake kuma ai magana ta ƙare. Wallahi tunda kace a Najeriya kake magana
'Yan mata, kin san me nake so, kin san me nake so da ke? Ki yi haƙuri.
Sai ka faɗa.
Sai mun sake haɗuwa a karo na gaba. Wannan karan ba za ki samu abin da kike buƙata ba.
To shikenan, tunda haka ce. Idan muka haɗu a karo na gaba, na san zan dace insha Allahu Rabbi.
Kin yi kuskuren wannan ma.
Ban yi kuskure ba. Ina da yaƙinin haka kuma ina da tabbaci insha Allahu.
To shikenan.